Na ziyarci gidajen abinci kala-kala a cikin wannan shekarar ta 2024, sun fi kala 30. Amma a cikinsu wannan su ne guda taran da suka fi kowanne ƙayatar da
Mu da safe muka saba shan shayi, amma kun san mutanen Ingila suna da al'adar shan shayi da rana, suna kiran shi da afternoon tea. Assalamu alaikum jama'a, sunana Aisha Mai Kano. Ku zo mu je ku gani. 两位。好的。
Coffee and tea.
Okay.
You like this?
Let me see. Shi wannan gidan da kuke gani a baya shine ginin CCTV, wato gidan talabijin na gwamnatin ƙasar China. Gini ne mai ban al'ajabi da janyo hankalin mutane. Saboda yanayin yadda ginin yake, za ku ga gashi nan kusan rabin shi zan ce haka nan yake a saman iska. Babu wani abin da ya tallabe shi. Sai mutum ya kasa gane wani irin cantilever aka yi amfani da shi aka yi wannan irin ginin.
Mutanen garin suna kiran shi ƙaton buji.
An shafe shekara 8 ana gina shi, kuma yana da hawa 51. To yanzu kusan wanda suke saman iskan can kila ya kai hawa 20 kenan. Ba zan zauna a ciki ba gaskiya. In za ku iya hango wasu ɗan ƙananan ramuka guda uku a ƙasan shi. Gilashi ne a ƙasa. In kana cikin gidan za ka iya hango gine-ginen da suke ƙasa da titi da duk sauran abubuwan da suke daga ƙasa, za ka hango shi daga cikin gini. Yanayin dabarun da aka yi amfani da su wajen gina shi ya sa masana gine-gine suka saka shi ɗaya daga cikin gine-gine mafi al'ajabi a duniya. Oh. Thank you. Ga kayan maƙulashe na kusan iso. Kun dai san ina da auki a nan wajen. Oh. A lallai wannan shayin zai yi daɗin sha. To fa wannan kuma, amma dai wannan shi ba shayi ba ne, ina jin ɗan juice ne. Ji iya yi. Kamar juice ɗin tumatir. Amma dai akwai daɗi. Wannan shan shayin da rana ya samo asali ne daga ƙasar Ingila tun shekarun 1800, lokacin wata ƙawar sarauniya Victoria ita ta ƙirƙiro wannan shan shayin da rana. Lokacin abinci suna jin yunwa, gashi lokacin abinci bai yi ba, abincin yamma. Saboda haka sai ta ƙirƙiro musu kawai a zo a sha shayi mana. To daga nan da ya zama ɗabi'ar mutanen ƙasar. Yanzu ya zama normal abu da suke yi. To mu ma dai yau za mu sha shayin ranar mu gani. Ga wani ɗan roll cake nan haka. Ai wannan kawai bari in soke shi lokaci ɗaya. Wannan kamar sponge cake ne irin wanda ake rolling ɗin na ɗan saka gashi nan ɗan cream ɗin shi a ciki. Ya min daɗi sosai saboda yana da zaƙi kuma yana da ƙanshin vanilla na cream ɗin. Sannan wannan me ake ce ma green abun nan? Cha ne ko menene, na dai manta sunan shi, da yake da Chinese na san shi. Ake sakawa a ciki, shi yake bada wannan kalar green ɗin. Yayi daɗi sosai saboda ni ina son cake. Ga wani ɗan cookie nan a ƙasa, shi ma da cream a saman shi da wannan Strawberry ne aka ɗan niƙa ya ɗan zama kamar jam. Wannan kuma ɗan ɓantalen mangwaro ne. Mangwaro ne da gaske. To shi wannan ba zan iya cika shi ba, sai dai in saka hannu kawai. Wannan cream ɗin ai wannan avocado ne. Wannan kuma na ɗayan gefen shi mayonnaise ne. Na yi tunanin zaƙi gare su, ashe masu ɗan gishiri ne. Wannan ma ya yi daɗi sosai da sosai. Ana yi ana zuƙa shayi. Kun ga na manta da shayi na, na ga kayan maƙulashe. Na yi tunanin zan ji shuga a cikin shayi. Wannan jasmine tea ne, saboda haka ba shi da kala kamar yadda sauran ganyen shayi yake, irin masu kaloli sosai, kalan shi ba shi da kala. Amma yana da ƙanshi mai daɗin gaske. Wannan shi kuma ya ɗan yi kaman fanke-fanke, in ka taɓa shi zaka ɗan ji kaman kana neman fasa fanke, da cream a tsakiyan shi. Ga kun gani tsakiyan shi? Cream ne mai zaƙi, sannan yana da ɗanɗanon berry haka. Ban san dai wane berry bane, amma dai irin masu ɗan kamar su strawberry haka zaka ji da ƙanshin shi. Shi ma wannan yayi daɗi, zaƙi ne da shi. Okay. Wannan normal butter cake ne da ake toasting a cikin toaster ne, a yi shi a yi mishi icing ko ba ne menene, butter cake ne. Shi ma yana da daɗi, yana ƙanshin butter. To wannan baƙin kuma gashi nan kamar ni. Wannan yana da daɗi sosai. Kalar ce kawai baƙi, amma gaskiya yana da daɗin gaske, don duk abin da na ci a dan wannan ya fi daɗi. Ga cream ɗin shi na ciki kamar chocolate, amma mai ɗan laushi haka wanda zaka iya. Wannan na kayan zaƙi ne. Ga wata chocolate ne. A to duka wannan kayan maƙulashe ake zuwa a ci, shayin ɗan kara shi ake, ko ni ce na kara shi ban sani ba. To in dai haka ake shan shayin rana, gaskiya zan iya zuwa kullum in sha. Abin ya mun sosai. Menene ra'ayinku game da wannan al'adar shan shayin rana? Kuna ganin za a iya kawo shi Najeriya? Ku rubuta mun a comment. Da an ce Thailand, shinkafar su ce take fara zo maka a rai, amma kuma yaya sauran nau'ikan abincin su yake? Assalamu alaikum jama'a, suna na Aisha Mai Kano. Ku zo mu je mu gani. Lemo. Ga kayan kori kuma. Ga wani biredin mimi. A je ga ita. Kun san ƙasar Thailand Allah ya albarkace su da yawan ruwa. Saboda haka suna da abincin ruwa sosai. Shi yasa nake so in ji yaya ɗanɗanon abincin ruwan nasu. Oh, wow! Ji. An yaɓa ma shinkafa ta kaloli. Kai, amma dai ta yi kyau a ido. Ga pink nan, ga blue, ga fara. Yawwa. Ga kifi nan. Kai, amma dai yayi kyau yadda aka tsara shi. Kun ga har da tutar ƙasar su. Mutanen nan fa ji suke da ƙasar su wallahi. Amma dai yadda aka tsara shi yayi kyau sosai. Ɗan lemun tsami a sama. Ga kwakwa ta cike da ruwanta kuwa. Ƙasar Thailand Allah ya azurta su da kwakwa, saboda haka shan ruwan kwakwa ɗabi'ar su ce ta yau da kullum. Kun dai san yadda ruwan kwakwa yake, bare da ɗan sanyi-sanyin nan kai. Ruwan kwakwa duniya ne. Gaskiya wannan kifin ya yi daɗi sosai da sosai.
Gasasshen kifi ne, amma kafin a gasa shi sai da aka ɗan shafa mashi fulawa. Shi yasa sai waje ya ɗan yi ƙabas-ƙabas na fulawa. Sai aka kuma soya shi. Aka zo kuma aka sa wannan kayan miya, albasa ne, tattasai, kuma ɗanɗanon yajin ya fito kaɗan, bai yi ƙarfi ba. Ya yi daɗi sosai gaskiya. Ga ƙanshin shi yana fitowa mai daɗi. Bayan an kammala cin abinci kuma sai dessert. Wannan shine dessert ɗin 'yan Thailand. Wannan yogurt ne. To ni akan me ma zan zuba shi? Bari dai in fara ɗanɗana shinkafar in gani. Sticky rice ne, saboda haka tana danƙo sosai da sosai. Sannan kuma tana da ɗanɗanon zaƙi. Bari in ɗanɗana wannan 'ya'yan in ji, don na min kama da 'ya'yan ruma. Wannan ba ruman ba ne. Ina jin wannan shine ake dipping a cikin ruwan yogurt. Wannan mangwaro ne na saka a cikin wannan ruwan yogurt. Za ka ji shi kaman wannan yogurt fruit ɗin da ake yi, ana yin shi ana sayarwa. To kawai ɗanɗanon da zai baka kenan idan ka haɗa. Wacce ƙasa kuke so ku je domin abincinsu? Ku rubuta mun a comment. A wannan gidan abincin, dabbobin da ransu zaka shiga ka zaɓo wanda kake so a girka maka ka ci. Caɓɗijan, aiki sai me shi. Assalamu alaikum jama'a, suna na Aisha Mai Kano. Ku biyo ni mu je mu gani. A nan wajen mutum yake zuwa ya zaɓa. Kun dai gani, duk namomin ruwa ne kala-kala daban-daban, kifaye ne, ƙaguwa, komai da komai dai. Wasu ma dai gaskiya ban san sunayensu ba. To za ka duba wanda ka gaya maka ka zaɓa, sai ka ba su a je a yi maka farfesun su. Ga kuma su dankali nan da ganyayyaki idan kana so a saka maka cikin farfesun kifinka ko abin da ka zaɓa. Dan Allah ku kalla wani kifi nan. Gashi nan dai ƙato taf yake a kwance. Inna lillahi, shi kuma wannan kamar maciji. A ba zan ci wannan kifin ba gaskiya. A ga wasu kuma, a wannan da gani 'yan mata ce har da jan baki. Wannan ne har yau na kasa gane sunan shi da Hausa. Ga fa sojojin kifaye. Kun ga jikinsu kamar sojoji. Ga ƙaguwa. Anya ba sojan kifin nan zan ci ba kuwa? Ga fa 'yan gayu a cikin kifaye. Kun ga har da wani eyeshadow gare su a ido. To su kam dai wannan ahalin ban san sunayensu ba, maganar gaskiya. Kun ga wani. Yanzu wannan dabbar ruwa ce? Ikon Allah. La, ga wani ma. Wannan shi gashi nan ɗan dogaye kuma motsi suke wallahi. Ah, wayo Allah. A na maza na tsallake na, wala ba zan tsaya ba. Kirka shi, ga fa manya-manyan na ashe. Kai. Kana ai ka zo zaɓo da sai ta cake ka. Ji wannan wanka take yi a ciki. To ni fa gaskiya na yanke shawara, wancan sojan kifin shi nake so in ci. Saboda haka yanzu shi zan je in zaɓa. A nan kuma shine zan duba ya nake so a sarrafa min shi bayan na zaɓi kifin kenan. Kana so a gasa shi ne, a farfesun shi ne, a yi waye, za ka zaɓa. To a nan shine inda zan zo in zauna in jira a gama dafa min kifi. Na aje min 'yan kayan marmari da ɗan tumatir. To masha Allah, kifi na ya iso.
An daddatsa shi, nan kan shi ne aka yi wannan abu. Nan kuma ga gangar jikin shi nan, ga bindin shi nan. Wannan abin da aka ɗora shi, shi ma da fulawar shinkafa ake yin shi. Kun da sai ina son kifi. Gaskiya ban taɓa cin kifi mai daɗi a ƙasar nan kamar wannan ba. Ga shi dai laushin shi kamar tarwaɗa. Kun san tarwaɗa? Irin tsokar shi gare shi. Amma wannan ɗanɗanon shi ya ɗan fi daɗi daɗi. Sannan kuma fatar shi wannan rabin ta kitse kitse da ɗan danƙo danƙo. Kun san yadda fatar naman kai yake idan an dafa naman kai, to da kuma ɗan kitse kitsen nan. Haka ɗanɗanon fatar shi take. Gashi na ɗan barbaɗa mashi lawashin albasa. Wannan kuma wannan ciyawar ruwan nan ce. Ita ce aka ɗan sa da ɗan tattasai, gashi na ɗan ziri-ziri shi ma an ƙara. Idan kuka zo irin wannan gidan abincin, wace dabbar ruwan za ku ɗauka ku ci? Ku rubuta mana a comment. Akwai farfesun kifi da mutane suke masifar su a ƙasar China. Assalamu alaikum jama'a, suna na Aisha Mai Kano. Ku zo mu je in nuna muku. Shin ko menene bambancin balangun naman ragon China da kuma na Najeriya? Assalamu alaikum jama'a, suna na Aisha Mai Kano. Ku biyo ni mu je mu gani. Je ga.
一个烤小羊腿，一个烤黄瓜，一个新疆手抓饭。
Saboda tsaban ci gaba masu akan iPhone suke karɓan oda. Lalle. Duk sanda ka zo sai sun zuba maka shayi kafin abincin ka ya ƙaraso. Shishe. Mutane sun yi yawa ne a yanzu saboda ƙarfe 5 zuwa 6 na yamma shine daidai lokacin da mutanen China suke cin abincinsu na dare. Shi yasa suke da lafiyar jiki, saboda an fi so mutum ya zama tsakanin lokacin da ya ci abincin dare zuwa lokacin baccin shi akwai tazarar lokaci sosai. Sannan kuma hakan yana hana tarin tumbi da kuma yin ƙiba marar amfani. Wannan shinkafar tasu kamar fried rice take. Sai dai su ba su saka mata su attarugu ko kuma cika albasa kamar yadda mu muke yi. Kun ga gashi nan sun kawo mu albasa daban, saboda idan mutum baya son albasa a cikin abincin shi, za su kawo maka daban su ajiye in kana so ka ƙara. Sannan kuma sukan saka karas ne da ɗan abin da zai sa shinkafa ta ɗan ƙara zaƙi haka. Wannan yaji ne aka saka a cikin ruwan mai, saboda zaka ji shi kamar yar miya miya idan ka ƙara a cikin abincinka. Shi kuma wannan ruwan soy sauce ne, kamar mutanen da suke da cin magi sosai sai su dan ƙara a cikin abinci. Wannan kuma yajin cin tsire ne. Idan ka yi oda da tsire ko balangu ko mene na nama dai ne, sai ka ɗan barbaɗa. Duk da cewa gashin kamar da gawayi aka yi shi, amma kuma suna amfani da na'urorin zamani ne a wajen yi. Ga balangu fa ya iso. To su kuma nasu ba daddatsa naman suke yi ba. Gashi na a jikin ƙashin shi ake gasa shi, sai an sauke tukuna sai a ciccire naman, sai a kuma haɗo maka da ƙashin a tare duk cikin plate ɗinka.
Har da nome suke barbaɗa mana su. Maganar gaskiya, balangun su bashi da wani bambanci mai ƙarfi da namu. Ba zai wuce ɗan abu ɗaya zuwa biyu ba. Na farko shine su ba su cika abubuwa da yawa da zai ɗan rinjayi naman. Za ku je ɗanɗanon naman ya fi rinjaya. Ba irin su kayan yajin nan, su citta da ai, saboda mu nama ana ɗan barbaɗa su citta ne da su yaji a ciki. Su kaga sai dai su kawo maka yajin ka a gefe, sai in kana so ne za ka. Ana kiran naman rago da Chinanci yangro, kamar za a ce roro. Haka ake kiran shi, yangro shine naman rago. Sannan a nan ma suna da wannan al'adar ta za ka zo ka ɗauki 'yan kayan maƙulashe kyauta. Ga kuma ɗan minti da zaka iya sashe baki idan ka ci albasa. Naman balangun waye ya fi daɗi a garin ku? Ku rubuta min a comment. Akwai wasu itace a China da zaka ɗauka rake ne, amma kuma ba rake ba ne, bamboo sunan shi. Ana gini da shi, suna kuma yin plumbing, kai abubuwa da dama suke da wannan itacen. Yau dai mun zo domin mu ci mu je yadda yake, don har ci suna yi. 两位。
看看，咱们也可以扫屏幕上的二维码。
好的。
咱家招牌是叫花鸡，还有这个火烤鸭肉。
好的，谢谢。Yanda suka tsara wajen da launukan da kalar da yanayin komai na wurin zai sa ka ji hankalinka ya ƙara kwanciya, irin zaka ci abinci cikin natsuwa da jin daɗi, hankalinka a kwance. Sai kaman cabbage. Sai kamar irin ɗan dankali ɗin, na yi tunanin still zan gan shi cikin shi kamar rake. Ba laifi. Wallahi kullum da nake ganin shi a fim sai in ce wannan dai to su raken su ne a haka. To bari in ji wannan jan abun kuma. Har dai a ce fulawa ce. Gaskiya ban gane menene ba. Ba dabino ba ne. Ba kuma busasshen inibi ba ne. Wataƙila dai wata 'yar fulawa ce da ake ci. Ana cin fulawoyi da yawa a ƙasar nan, so ba zan yi mamaki ba. Cin ganyayyaki da 'ya'yan itace yana ƙara lafiya a jiki. Shin wane ganyayyaki da 'ya'yan itace kuka fi so? Ku rubuta min a comment. Shin ko kun taɓa ganin gidan abincin da aka tsara shi musamman saboda ƙananan yara? Assalamu alaikum jama'a, suna na Aisha Mai Kano. Ku zo mu je in nuna muku. 两位。
要个宝宝椅吗？
Yau. Ta ce muna buƙatar 'yar kujerar yarinya wacce za a ɗora ta ci abincinta. Wannan kuma shine za a ɗaura ma yaro saboda kar ya ɓata kayan shi. Ga abin zane zan ce ko abin wasa, abin coloring ne, kun gani? Ga su nan. Dama aje suke a wajen. Za ka ɗauko ka ba yaro ya ɗan yi wasa da shi, musamman irin jiran nan kafin a kawo abinci. Kun san ƙananan yara da ɗaukar hankali. Yanzu nan sai su rikita ma lissafi. Sai ka aje ma yaro yana ɗan jagwalgwalen shi, yana zanen shi, yana waye har lokaci yayi. Wannan kuma ɗan littafin duba abincin su ne. Bari in juya ku gani sosai. Kun gani? Za ka zaɓan ma yaro abincin da ka san zai zauna ya ci. Ga su nan iri-iri, suna da yawa, duka dai littafin nan nasu ne. Sai kai ma yaro oda, sai a kawo mishi nashi musamman. Yawwa, kun ga kujerar nan da ta tambaya a kawo?
Gashi nan yana ɗan goggogewa saboda za a zaunar da yaro, za su ta dakunawa da hannu. To gashi nan kun ga yaro zai zauna sosai ya ɗora ƙafafun shi kuma. Cute da ita. Gashi nan za ku ga duk mutanen da suke zuwa cin abinci a wurin nan duk masu ƴan ƙananan yara ne, kuma za ku ga sun tsara wajen yadda zai ɗauki hankalin yara. Kun ga wannan madarar yara ce. Yana nufin wannan abin kafin lokacin da zai ƙare, kun ga minti 25 ne an kawo maka abinci. Idan ba a kawo maka abinci ba lokacin ya ƙure, kyauta. Idan aka kawo abinci bai maka daɗi ba, kyauta. Wato dai kawai in ba daɗi ba biya. Yanzu bari in gwada odan ɗaya daga cikin abinciccikan nan nasu, ga wani nan ya burge ni. Yawwa.
There's something in the air and a sparkly shimmer.
To ga abincin baby nan ya iso fa. Wannan za ku ga fiffiken kaza ne cikin wings ne. Wannan kuma broccoli da karas. Kun san ana son yara su riƙa cin vegetables. Wannan kifi ne aka ɗan soya shi haka cikin fulawa. Wannan kunu ne, kunun gero ne. Da geron su suka yi shi. Wannan kuma yar fulawa ce da wani ɗan jam haka. Wannan fruits ne da tumatir. Ga taliya ita ma da roman tumatir. Abu biyu da ya kamata mutanen mu su koya a nan shine, na farko dai ya kamata a ce cikin masu gidajen abinci wani ya buɗe na yara na musamman, kamar dai kun gani wannan yana da burgewa. Abu na biyu kuma wannan in ba kuɗi babu biya ɗin ne. Ya kamata a ce ana yin shi a Najeriya. In ka zo abinci bai maka daɗi ba, ka ci banza. Mutane suna ƙaunar abinci kuma suna son mota. Yaya kuke ganin idan aka haɗa su waje ɗaya? Assalamu alaikum jama'a, suna na Aisha Mai Kano. Ku zo mu je mu gani.
Inna lillahi, mota ce a sama. Yanzu banda tsabar kasada ku ɗauko mota jingime miya irin wannan kusa a sama tana wani juyi. Lallai kam.
Ni kam wannan motar da ke juyi a bayana kawai nake tunani. Ko tsoron ta faɗo wa mutane ba su yi. Ikon Allah. Anya gidan abincin nan ba na wani tsohon bakanike ba ne ba? Kalli fa har cokulan da waye da hotunan da suke cikin wajen da duk wasu abubuwa da ke wurin, daga injinan mota ne, ƙarafa iri-iri. Wannan dai mashin ne gashi na aka sagale. Ga kuma can dalilin karfunan mota ga su can a baya. Kai, wannan motar fa da suka liƙa a saman nan tsada ne da ita, ta kai kusan miliyan 145. Kai, yanzu wannan su kwanonin da notuna masu tsatsa su ma abinci ne. Bari in saka oda in gani. Je ga ifa. Ni abin da ke ban mamaki, wayannan da suke cin abinci zaune ƙasan motar nan da take juya, hankalinsu a kwance, ba su jin tsoro, shagalinsu kawai suke suna wasan girki. Ikon Allah, gashi nan dai kamar yadda yake a hoto. To bari mu fara. Ina so in ci amma ina tsoron kar a ce karfen gaske ne fa. Kun gani? Chocolate ce wannan. Sai aka sa shi kankara irin ya ɗan yi tauri yadda kana zuwa balla gaban ka zai faɗi. Ka tunanin ƙarfe ne zaka ci. Yanda hatta ma'aikatan wajen nan kayan su irin na kanikawa ne. Gaskiya ko rantsuwa ne ba zan yi kafara ba. Wannan mai gidan abincin wani tsohon bakanike ne aka kora, ya zuciya ya ce to in kun san wata ba ku san wata ba, za mu haɗe a wani wajen. Ya zo ya buɗe wannan katafaren gidan abincin da komai na ciki na kanikawa ne. Idan ku da kuka zo irin wannan wajen, menene za ku zaɓa kuma me ya fi ƙayatar da ku a cikin wannan wajen? Ku rubuta min a comment. Menene marabar roman naman ragon Najeriya da na China? Assalamu alaikum jama'a, suna na Aisha Mai Kano. Ku biyo ni mu ji. 这个一份，这个一份，这个两份，这个一份。Na yi odar taliya da roman naman rago. Ko suna yanayi da irin namu na gida?
Hand in hand,
La, a cikin kofi. Mu kunu muka saba saka a cikin kofi. Bari mu gani me da menene a ciki. Akwai masara, wannan farin karas ne, na gane shi. Ga kuma jan karas wanda muka saba gani. Romo ne sosai kamar dai namu na gida. Sannan yana ɗan ƙanshin kayan yaji haka. Ga kuma ɗan taste ɗin su masaran yana fitowa, ba kamar masaran ya ɗan fi fitowa a ciki. Da kuma ɗan zaƙi-zaƙin karas kaɗan. Gashi nan kun ga wannan ma dankali ne, har da dankali a ciki. Gaskiya romon nan yayi daɗi sosai. Yauwa, ga taliya nan ta iso. Kun ga taliyar, ita kuma normal taliya ce irin tamu ta Hausa. Taliyar Hausa ce sosai wannan.